Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nan ne gidan 'ya'yan kishiya?
Eh, nan ne.
Yauwa. To ke zo ki gaya mata ta ji da bakinki.
Awolu ne ya yi min ciki, ya ce zai kawo kuɗin da za a zubar. Bai kawo min kuɗi ba kuma ban gan shi ba.
Awwalu kuma?
Eh.
To gaskiya Awwalu baya nan, yana Onitsha.
Ke Hauwa, kin tabbatar nan ne gidan?
Wallahi yallaɓai, nan ne gidan.
To ki shiga ki duba, idan baya nan ai ubansa yana nan.
Kaffa ki daɗe.
To.
Ina zuwa, yalla. Ke? Uban waye ya ce ki zo ki ɗauka min abinci kina ci?
Kin ga dama tunda na ce miki ga halin da nake ciki, ya kamata a kula da ni. In ba haka ba wallahi akwai tashin hankali a gidan nan.
Ok, kin je kin yi wa yaro sharri, kin ce shi ya yi miki ciki, sannan kuma za ki zo ki ɗauki abincin matar ubansa kina ci, ke asuwa.
Ni ko sai na ga kamar ke mace ce. Ya kamata a ce kin tausaya min halin da nake ciki saboda kin san halin da ake shiga idan mutum ya shiga cikin irin wannan lura. Sai na ga ke ba haka ba ne ba.
Halin da kika shiga ciki, waye ya ce ki je ki yi baɗala ki ɗauko? Wani ya aike ki? Ni wannan cikin gaya miki kuɗi ma zan iya biya a yi mini shi, abinda na daɗe ina nema ban samu ba. Barantana ke da kika je kika shashancin ki kika samu? Kin ga ki yi waje. Maza maza ki fice ki bar mana gida, ki yi waje.
To tsiya ki jin faɗa miki, wallahi sai na ɗauke mataki kuma ke ce zaki shiga ciki saboda ke ce uwarsa.
Hey, aikin banza kawai.
Ɗan zuburburare, ɗan zuburburare, kada kai nisa, kar kai nisa, yanzu za a yi abin da ina zuwa, ina zuwa. ‘Yan mata, turo ki akai, ko aiko ki akai, ko ke kika kawo kanki?
A'a, ni na kawo kaina. Boka, wani taimako nake so kai min dan Allah. Kaga wani yaro ne muke yin soyayya da shi saboda ya ga bani da iyaye shine ya yaudare ni ya min ciki kuma ƙarshe ya ce ba zai aure ni ba. Ni kuma shine nake so in auri mahaifinsa da cikin a jikina.
Taimaka kai, ba ma cire ciki, ba ma cirewa, sai dai mu sa a yi.
A'a, ni fa ba cewa na yi a cire min cikin ba, cewa na yi ina so zan auri mahaifinsa da cikin a jikina.
Aw. Wannan abu ne mai sauƙi. Mun dai dan gurinmu ne, yanzu ne kamar cirar ƙaya. Na gama hakkin tare, sai dai matsala ɗaya. An katange ki, an shantake ki, an kare ki. Shi sa ba lallai ki shiga da wuri ba.
Boka, duk abin da zai hana ni shiga, da ya kamata ka taimake ni, ko ma menene zan iya yi domin na ga na cimma burina don Allah.
Yanzu aiki to zai kammala, sai an ƙara miki ƙarfi a cikin jikinki. Don haka yanzu kin ga bukkacen?
Eh.
Tashi ki shiga. Hargo ga ta nan, ɗan zuburburare ga ta nan, ga ta nan, ga ta nan, shigo ku take. Ku buɗa, ku buɗa, ku buɗa, hargo buɗa.
Za ka ga iya shiri in ka san wata ai baka san wata ba. Ina nan tsaye ƙofar gidan nan, ko ma waye zai fito daga gidan nan ya same ni, ina nan tsaye ƙofar gidan nan.
‘Yan mata, yarinya.
Na?
Ya na ganki a ƙofar gida ɗaya kuma kamar kina sambatu?
Wallahi magana ce da ni mai tsawo nake so za mu yi idan kana da lokaci, labari na mai tsawo ne.
Da ni?
Eh.
Kai, na ga alamun fa yarinyar nan fa ne ma take kawai sai ta sani a wala fa.
To in ce da lafiya ba lafiya aka miki ba?
Ba komai, lafiya kalau.
A to alhamdulillah, alhamdulillah, to mu shiga ciki. Eh, mu shiga ciki. Shiga ciki, mu shiga ciki. Da ba san da bai kika zo ba, mu shiga ciki. To kin ga gida.
To yanzu
Baba, dan Allah zan ɗan yi fitsari.
Ki ce bukatun ki naki da yawa. To ga buta na ɗauki, ki shiga gaban ɗaki na. To ki shiga ki fito, ina daga nan. A'a. Bismillahirrahmanirrahim.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abba. Abba shi ka dawo.
Eh, na dawo wallahi. Da wani mai kamar ne?
Wallahi Abba, gaba ɗaya Allah kwana biyun nan duk shiru ne wallahi.
Shikenan kai rayuwarka daga kai har dan uwanka ba wanda zan mora. Sai dai ku shiga ku fita, yadda nake shiga in fita kuma haka kuke shiga ku fita. Sai dai daga wannan inuwar kuma wannan inuwar. A'a, yarinya an fito?
Eh wallahi.
To, dan matso matso in ji da me kika zo, mai ke faruwa?
Wallahi baba, an zo neman aure na ya kai so biyar, wallahi wani saurayi na yana hanawa, daga ƙarshe yaudare ni bai aure ni ba. So shine yanzu gidanmu suka ce wallahi in dai ban fito da miji ba sai sun man auren dole. Shi yasa na ce in da hali in kana so na ko za ka aure ni.
Allah mai iko. Yarinya ai haka? Abin da nake so da ke, in dai wannan ce matsalar ki, to kar ki samu damuwa. Ni ma zan zauna nazari. Tun daga ina da iyali. Kin ga wannan ɗana ne.
Au dan Sannu.
Eh, a faɗarin shi. Eh, sannan akwai wasu duk zan mu shawara. Eh, duk abin da ta kama. Ina zuwa. Bahaushe ya yi gaskiya. Ki tsuntsu daga sama ka shashe, kin ga karɓi wannan. Ki hau abun hawa. Ki je gida. Idan na gama nazari, in Allah da zan zo.
To gidanmu yana nan kusa da gidan mai unguwa.
Kusa da gidan mai unguwa? Gidan wa kenan gudan?
Gidan Alhaji Sani.
Mutumin kirki. Ai ko duk wanda ya auri ƴar Alhaji Sani, to ya dace mace. Ba komai. Eh, sai na zo. Zan zo. Zan zo. Ha, sai an jima.
Sai an jima.
Sai an jima. Zan zo. Allah zan zo. Kin ga wala zan zo. Kin ga da Allah ki gashe shi. Zan zo na ga miki. Tsuntsu daga sama gashashe. Da zuwa na nace ina san sai ka tsufa. Amma yanzu da yake Allah yayi za a yi sai gashi da kanta ta kakanta. Kai to ni ko da yanzu yi ne in zabge shekaru. In samu ƙananan kaya ni ma in ari jins ɗin nan tsuke. In raba ƙugu biyu. Kai.
Ina za ka je haka?
Wallahi kaɗai ne wani gaya ne mun nisa, shi nake sauri in je in same shi.
Ok, to shi kenan. Yanzu dama gidanku nake so in je. Allah ya sa baban naka yana gidan.
Eh, yanzu nan ya dawo wallahi, yanzu yanzu nan ya dawo.
To akwai wata magana da nake so in je mu tantance a gaban shi.
Eh.
In ji waye wanda wannan yarinyan ke zuwa neman shi gidan tana cewa wai an mata ciki.
Ciki?
Eh, abin da take faɗa kenan. Sai mu je a tantance.
Gaskiya ya kamata kowa a je a tantance din ƙwarai da gaske, ko a auna ko a tantance.
Sai mu je gidan ai komai a gaban shi.
Yawwa. Don gidan ba aljanu, ni ba san gidan da aljanu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hai. Allah, uku na riƙe wallahi.
La ilaha illallah
La ilaha illallah.
Malam, lafiya?
Kina tafi ai, kina tafi ba me yake faruwa? Me kike da a ɗakin nan?
A ɗakin malam?
To ina buɗe aka banka bani yadda kika saka tafi da jini.
To ko dai gamo kai.
Wasani, wasani. Wala ugu na riƙe.
Sannu, to ni yanzu.
Wala ugu na riƙe.
To bari dai in ga ɗakin. Bismillah.
Wala ugu na riƙe.
Malam ta ɗakin?
Ugu na riƙe. Wala ugu na riƙe wallahi.
Ina yarinyar ta shige?
Zara'u! Zara'u!
Na'am, anti.
Kina ina? Fito maza maza fito.
Lafiya.
Maza maza ki shiga ki ɗauko, na gama miki lamurje, maza maza ki saido min shi.
Lamurje, anti?
Oh, ko ba za ki je ki saido ba? Ba za ki ba ke tambaya ki ba za ki ba?
Anti, talla fa kika ce.
Talla dole ki riƙa min talla a cikin gidan nan don ba zan ajiye ki riɗiɗiyar katuwa da ke ba. Ina kallon kina kallo na in yi kwalliya in fito ina juya babanki, ke ko ki kina juya babanki. Ya a rasa mata gidan a cikin gidan.
Anti, talla fa kika ce.
Kwarai kuwa, ko ba za ki ba? Ba za ki ba?
Anti, ki haƙuri dan Allah.
Ba ki zuwa? Tambaya ki.
Talla fa.
Ba za ki ba?
Ki haƙuri dan Allah, anti.
Tambaya ki ne, ba za ki ba?
Ki haƙuri dan
Maza je ki saido min shi. Kar ki damun da ko guda ɗaya.
Dan Allah ki haƙuri.
Ba za ki ba?
Ki haƙuri dan Allah.
Yau na ga ikon Allah. Ba za ki ba kenan. To idan ni mahaifiyar ki ce, za ki ce, ba za ki ba ne? Eh? Za ki ce ba za ki ba ne? Ba za ki ba ki ce?
Kyawa. Ya kamata ki yi kanki kiyamun laini. Ƙudirin da kika yi niyya wanda zaki aiwatar, ya kamata ki janye. Shine hankalinki zai fi kwanciya da naki da na iyayenki. Na gaya miki.
Da ka sani wannan shirin ba a tsaye ka yi shi ba, a zaune ka yi shi, domin kuwa zaka cinye. Idan zaki ne da shi zaka ji, idan ma ɗaci ne da shi zaka ji.
Kin ga magana zaki fito ki ba wani zagaye zagaye ba. Ki fito fili ki fitar da maganar da take cikin ranki.
Ni dai ina ganin batun da baban nan namu ya faɗa na batun aure, ina ganin ba laifi ba ne ba. A ba shi damar sai yayi, amma kuma a cikin ku wanda yake da hanyar da za a samu matsala a cikin gidan nan, to sai ya nema.
Dan halak irin albarka, Allah maka albarka.
Batun aure fa Salisu a gidan nan bai taso ba. Maslaha da kwanciyar hankali shine kawai a fasa auren nan. Shine kawai babban mafita, amma batun aure bai taso ba.
Gaskiya ba magana auren nan fa, gaskiya ta bakin nan ma ne. Kawai abin wannan magana auren gaskiya ba da taso ba. Wuri.
To, kun gama? Kun gama? To bari in gaya muku gaskiya. Kun ganin nan? Maganar aure ba fashi. Saboda ni nan da kuka ganin nan ba mutuwan kwando na yi ba. Da lafiya ta, da lafiya ta ba za ku karni ba. In ga muku gaskiya, saboda ƙarin aure fa sai an yi. Saboda ina da hujja. Kun tuna waƙar Awal Gawuna? Wanda yake ce aure ya yi tsada, talakawa babu kuɗin lefen yin aure. Ya ce, suka ce kar ka karawa, ya ce a ina fa da hujjata. To ni ma ina da hujjata. Hujjata na ƙofar gida, ku tashi mu je. Da lafiya ta ba za ku karni ba wallahi, ku tashi mu je ga hujjata. Da lafiya ta ba za ku karni ba. Ina wane mutum, ku zan je ga hujjata. Yawwa. Alhamdulillah. Yawwa.
Ah, baba, yana ka kulle ko sai mun tattaki gurin da nisa?
Ai da wannan ga muku ina da hujja. Ina da hujja ta. Da mun na ga muku. Saboda haka gida dai nawa ne. Wannan gida lokacin da na sayi filin gidan nan har na gina, lokacin ba a haife ku ba, kai ko kowa fara neman ta ba. To saboda haka kowa a cikin koje ne makwanci, na kore ku a gidana. Ba za ku hana ni gaban gaban hantsi ba.
Ka kore mu?
Eh eh. Ina hujja ta kenan, ke kuma ki tafi gidanku. Ba za ki dawo ba sai amarya ta tare. Idan mun gama cin amarci, to kina da zaɓi. In kin ga dama ki dawo, in kin ga dama ki zaman ta gidanku.
Yanzu abin da za ka yi mana kenan, malam?
Na ga muku ina da zaɓi dama.
To amma yanzu in zan tafi gidan namu, ina kayan sawa ta? Ai suna ciki.
A'a, to in banda abinki, lokacin da aka kawo ki dama ai haka sai mayafin a rufe. Kayan ai daga baya aka kawo su. Saboda haka ki je gida, daga baya aka ɗibi kayan.
In tafi kenan yanzu.
Eh mana.
Baba, za ka kore mu, to mu tafi ina?
Ko bi warku. Ko bi ta.
Baba.
Sai mu tafi.
Ko bi ta. Haka kawai za ku mun bakin ciki da lafiya ta, da lafiya ta ku kashe ni.
Nan nake da ke sarauniya ta, bani so a ce ki bani rata.
Nake da kai
Zantukanki koyaushe su ne suke min daɗi a kunnuwana. Na aminta zo zauna, in ke ce zan ba wa sirrikana. Ko a yau a shelanta ke amarya angon ki ki kirana. Ni nake da ke sarauniya ta tarzama ta sanya ki bani rata.
Ga zuma a kogo, idanuwa na sun gano mini. San ka yayi toho, farin ciki kai ne ka sa mini. Zani bani sako, abin da ke rai zo sanar mini. Gashi sanya zobe a hannuwana, alkawar mu kulla san babu rata.
Nan nake da ke sarauniya ta, bani so a ce ki bani rata.
Nan nake da kai, abin yabo na bani so a ce ka bani rata.
Idan ki na gane kin ɗauke ni kin mai da ni wani jigo. Albishir ɗin da ne miki bani babu yi miki hannun agogo. Lokaci guda san ki ya kama ni, sai jin sanin ya dirgo. Sai da ke zana rayu yar makaranta wacce babu makusa. Ha.